Sai a ce ai idan mutum 40 suka halarci jana'izar ka, ka dace. Wai ka san dalili? Cewa suke a cikin 40 ɗin nan ai dole za a samu akwai salihin bawa, mutumin kirki, saboda haka darajar shi Allah zai gafarta maka in dai mutane suka kai 40. To na yadda. To in ciki aka samu dan giya, shi ma dalilin zunubin shi za a iya sa maka kenan. Ko abin naka wayo ne, lada wani ce kawai za ta shahe ka, ga ka ka mutu kana kwance, a iban mai lada dan ya zo jana'iza.
Zan banza.
Ko asali ladai taka ce ba a baka ita sai ya zo, ko cikin tashi za a yi ba? Ina so in gane. Ai magana ce ne ta lada da aka ce wai in mutum 40 suka zo jana'iza ka, kila ciki za a samu na kirki, daga nan ka samu rahama. To wai shi wannan mutum salihi na kirki da ya zo, wani ibada kai aka ce ba a baka ladar ka sai ya zo, ko cikin tashi ce za a yi ba? In har ya san za a yi tashi, me zai kawo shi jana'izar ka?
Bai zuwa.
Eh, to in dai ka yadda in mutumin kirki ya zo jana'izar ka za a gafarta maka, to in ko fasiki ya zo wurin jana'izar ka ya yi ba sai an sa ma zunubi. Famali haula il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Me yasa mutane ba su tadabburin Qur'ani, su san ka'idar Qur'ani? Saboda haka duk wanda ya mutu, ina gaya maka, ana sa shi cikin kabari. To in aka zare ran nan aka sa shi kabari, ba ran bai ƙara haɗuwa da uwar jiki sai ranar tashin alkiyama. Zancen a zo a tada ka cikin kabari a faffan gare ka, wallahi wannan labarin ƙarya ne, babu shi. Kuma kowa aka saka cikin kabari rubewa yake lalace. Haka Allah ya faɗa. Da Allah ya ce ai za mitina wa kunna turaban wa idza manina la mabusun, kafirai suka yi tambaya suka ce wai in muka mutu muka rududdige za a sake tada mu? Kul, Allah ce ga ya musu na'am, i haka za a yi, mutuwar za ku yi ku rududdige kuma a tada ku. Kaga yi su hankali. Amma kawai sai ka riƙa jin wani labari na banza ana cewa ai wata rana ana cikin gyaran hanya, ana farke wani wuri za a yi kwalta, kawai sai aka turo wata gawa lafiya kalau, ga likafanin shi yayi liyaliya, har gashi ya fara hudowa jikin likafanin. Ƙarya fa, duk duniya ba inda aka yi abun. Idan nan ne ake baka labarin sai a ce kai kai kai, can ne wajen Kwatarkwashi. To su kuma can Kwatarkwashi za a ba su labarin abun sai a ce ai can aka yi abun wajen Dutsen Ma. Har abada ba a ce ma kaga mutumin nan. To ni tambayar da zan maka, da aka gan shi liya liya lafiya kalau har gashi ga nan, sai aka shikenan aka ƙara mai da shi aka rage koko ya aka yi? Ba wai an tada shi an mai tambayoyi ba, bai ta ya gida tun da aka tono shi. Ita ƙarya hada tarshen hankali. Saboda haka Allah in ya gaya maka magana tsaya nan. Duk wanda ya mutu rubewa zai rididdige, a buɗe mutum dai a sa shi cikin ƙasa a rufe. To Allah ya gaya mana da kafirai suka ce in muka rududdige tada mu za a yi, mu yanzu waɗanda za a tada ne? Kul, sai Allah ce na'am, i haka za a yi. Da ba haka ba ne sai Allah ce a'a, ba wai mutuwa za ku rududdige ba. Amma Allah sai ce kul na'am, haka abun zai faru, wa antum dakhirun, kuna kaskantattu, haka za a yi abun. Ina fata an gane. Kenan duk wanda ya baka wannan labarin ya ce maka an tono wani mutum da likafani jikin shi farisal, wallahi ƙarya ne, ba inda aka yi wannan abu.